A shawarce, ba da faɗa ba da kwai ba, wanda ke kansa san kansa da arziki ya fita daga wannan sabgar. Wallahi mutanen da musulmai ne, zaka je masallaci yin sallah, zaka je masallaci yin sallah, su faka da mota su tsaya a bayan masallacin, suka idar da sallah, ka fito a buga kai da ƙasa, a ɗauke ka tafi da kai prison, a je a kulle. Kai da zaka zo ka haɗa musu show a cikin garin su, abinda su ba su ba kai zaka je kai. To wallahi inda
A jama'a, ku yi mana partage, ku yi mana like ɗin wannan bidiyon, saboda irin abubuwan ne da suke faruwa, musamman ma ga mutanen Nijar, inda suke shiga Libya suke yin irin abubuwan da suke so. Lallai wannan bidiyo jan kunne ne ga mutane, musamman ma mutanen da suke shiga Libya neman kuɗi. Irin za ka gansu sai irin abubuwan da suka ga dama suke yi. Lallai wannan jan kunne ne ake yi wa mutane, inda muka ga a wancan satin na kawo muku bidiyo irin wannan, inda muka kawo muku bidiyo Shu'aibu ya kafe yana yi wa wasu 'yan Nijar, yake ja musu kunne irin abubuwan da suke shiga suna yi, yake nuna musu wannan ba abin yi ba ne, ku je garuruwan mutane ku ce za ku dinga yin irin abubuwan da suke, kuna ja mana zagi ne, ana zuwa a zage mu a ce ai duk 'yan Nijar ne suke yin irin wa'annan abubuwan a lokacin da suka dama. Tabbas Shu'aibu ya kafa bidiyon su domin ya nuna wa mutane izina ga irin wa'annan matasan, irin yadda suke shiga ƙasasuwan, wato Algeria da kuma Libya da sauran dai ƙasashen waje, suna yin irin abubuwan da bai kamata ba, musamman ma za ka gansu da mata da kuma maza. Tabbas wannan jan kunne ne ake yi wa jama'a, ba irin wannan rayuwar ya kamata su je su ce za su dinga yi ba. Mutum ya tafi neman kuɗi, kamata ya tsaya ya nemi kuɗinsa, kuma sannan kuma kuɗinsa su samu albarka yadda zai dawo ƙasarsa ya ci gaba da yin abubuwan da yake yi, ko ma wace irin sana'a ce. Kaga kenan ya je can ya samu jari, ya dawo gida zai ci gaba. To lallai akwai wasu matasa kamar ga su nan sun haɗa guggun su suna yin irin abubuwan da suke so, kai har ma show suke haɗawa a wa'annan ƙasasuwan. To ya kamata mutane su farga, su san irin abubuwan da suke yi, saboda a daina zagin mutane, musamman ma 'yan Najeriya da kuma Nijar waɗanda suke ƙetarawa. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke kawowa? Wannan rahoto ne na jan kunne, so ya kamata in dai ka kai wannan lokaci kana sauraron wannan bidiyo, to kai mana like, kai mana partage, saboda waɗanda ba su gani ba su ga wannan bidiyo, saboda a nuna musu zuwa Libya ko kuma Algeria ko kuma Tunisia ba abu ne da za ka tsaya ka ce za ka dinga yin irin waɗannan abubuwan da waɗannan samari suke yi ba. Ya kamata a san menene ake yi. So menene ra'ayinka akan waɗannan jama'a? Kana da labarinsu ne ko kuma dai a'a baka san irin abubuwan da suke yi ba a ƙasar waje? Zan sa muku bidiyon yadda za ku ga irin abubuwan da suke yi a ƙasar waje, musamman ma Algeria da kuma Libya da kuma Tunisia. Wannan bidiyo ne na jan kunne, mutane su san irin abubuwan da kuma suke yi. Wannan dai gashi nan da ya kamata mutane su san me suke yi.